Me ya sirrin amsawa? Shine malam yake cewa tara wa'annan abubuwa guda uku, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik, kasancewa babu abin, wato babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah, sannan ka nemi gafarar zunubinka. Ma'ana wato kamin ka nemi gafarar zunubi, ka yi kalmomi na tauhidi, ka yi kalmomi na tauhidi. Ya zo ya ce la ilaha illa anta, sannan kuma ya yi tasbihi, ya ce subhanak, wato ai nazaha Allah tabaraka wa ta'ala amma la yaliqu bi, ya tsartace Allah daga abin da bai cancanci a jingina shi ga Allah ba. Ya yi wannan da tasbihi, sannan kuma ya yi itirafi da zunubin shi, ya kuma yi itirafi da gazawar shi, cewa wato shi bawa ne, kuma shi yana da gajiyawa, shi yana da naƙasu, kuma shi mai kuskure ne, mai yawan aikata zanubai ne, kuma lallai da irin wannan halayya tashi ya zalunci kanshi da kanshi. Ya haɗa wannan sifofi guda uku, ga abin nan, ga tauhidi, ga tasbihi, sannan ga kuma ikirari da abin da mutum yana ba daidai ba. To wannan shine sirrin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mashi kuma ya kuranye masa wannan damuwa.